Haka
Ai passport kam akwai wanda za mu ajiye nasu kuma za su koma.
Yanzu haka an shiga conference meeting.
Don na yi jan.
Gagaranci wannan conference meeting da mutanen Ghana suka zo suka samu, suka nemi alfarmar mutanen Gombe saboda su yi abubuwa da su na mu'amala na arziki da adon da suka gani akan hakiman Sarkin Gombe, da kuma abubuwa da suka gani, da kuma jiya jawaban da aka musu akan kowa, suka ji aikin kowa, kowa ya razana, ya ji ga general, ya ji ga mai injin din mai, ga mai ayyuka da dama, kowa ya sani. Galadiman Gombe ya jagoranci abun, ga Sarkin Kudun Gombe, ga ɗan Amar ɗin Gombe up and down, ga Sarkin Hausawa, ga Kan Giwan Gombe, ga Haji masoyin sarki, ga Madakin Gombe nan, ga ɗan Makayon Gombe, ga Dujuman Gombe, ga wakilin birni, ga babban malami da kuke jinsa a gidan rediyo da gidan TV, Malam Ma'azu.
Malam Ma'azu Agege.
Malam Ma'azu Agege. In mutum yana ganin TV zai gan shi, social media duka Najeriya, duk inda ka je babu kamar hakiman Sarkin Gombe, duk inda za ka je ba kamar mutanen Sarkin Gombe. Mutanen Ghana sun ga abu. Yanzu muna cikin Agege. To, Agegen nan Kumasi. Muna cikin zangon Kumasi a jagoran tafiya Galadima mai girma, Galadiman Gombe, Madakin Gombe, gashi yana kallon Sarkin Kudun Gombe, ɗan Makan Gombe kuma yana kallon ɗan Amar ɗin Gombe, Mutumin Gombe kuma yana kallon Sarkin Hausawa, Kan Giwan Gombe kuma yana kallon wakilin birni, amma yanzu ya tashi umarnin sarki. Ga Hadi masoyin sarki, Hadi masoyin al'umman jihar Gombe duka iti. To, mu abun da za mu faɗa a nan, duka mutanen da kuka zo kuka rako mai martaba saboda ƙauna da soyayya da ci gaban Gombe da jajircewa akan masarautar Gombe, ke abubuwan kuna daban-daban na ban mamaki. Duk inda za a samu hakimi a Najeriya, a cikin hakiman Gombe magana ya ƙare. In riga ne, in ado ne, in siffa ne, in sura ne, in safara ne, aka ce hakiman Gombe magana ya ƙare. Ga Sarkin Kudu baban Fiti, ga Galadima baban Nana, ga kuma ɗan Amar uban ciwon, ga kuma Madakin Gombe waliyin Allah, baban sarki. Ya ɗan bakwai ma baban sarki ne. Yanzu ba kai ma kana da mai suna sarki, wakilin birni ma na da mai suna sarki, magana ya ƙare. Sarkin Hausawa, mu fa hakiman, shi ma Kan Giwan Gombe baban sarki ne, ya yi wa sarki mai suna. Haji yana da baban sarki.
Allah sa wani albarkin nasu shafe.
Amin, amin, amin.
Shi muke so.
Ka ga sarki, ka ji sarki, in ka ji labarinsa ka gan shi kawai za ka ce haka yake. Shi ne ma'anar ka ga sarki, ka ji sarki.
Mun gan shi a media, kuma mun ga aikinsa, kuma mun ga yadda yake da mutane. Mu ma Allah Allah muke mu gan shi da ido.
Lallai kam.
Insha Allah.
To, shi sarki haka yake.
Insha Allah.
Mai rabo ne daga Allah. Duk sarki a Najeriya da ya fice, ya kai sarki da mutunci da daraja da ɗaukaka da muhibba da karisma da ƙarfin arziki, in ka samu Sarkin Gombe, an gama sarkin a Najeriya. Sarki ne mai kamun kai, sarki ne da ya dogara da kansa, sarki ne wadda ba za ka taɓa ganin sa a wani ofis yana neman wani alfarma ba. Ba za ka taɓa ganin Sarkin Gombe yana neman alfarma a wani ofis, ya je ko akwai wani bocansa a gidan wani attajiri ko wani abu, babu shi. Sarki ne mai dogaro da kansa. Wa'annan hakimansa daga ganin duk attajirai ne, masu arziki ne, duk abun da yake so za su masa. Ga Galadiman Gombe, ga Sarkin Kudu, ga Madaki, duk abun da suke so, ga ɗan Amar shi kuma dala.